Bismillahirrahmanirrahim. Hatsabibin Boka, babi na 8. Kin kawo kuka inda za a share miki hawayenki. Ya ɗaga hannunsa sama, sai ga wani madubi mai girma ya bayyana a hannunsa. Take ya shafa gilashin yana waɗansu surutai, sai ga hotunan mutane sun bayyana a cikin gilashin su 15. Ya nuna mata ya ce, ki duba sai ki zaɓi ɗaya daga cikinsu. Jikin Lipsy har rawa yake sai kallonsu take yi. Ta rasa wanne za ta zaɓa, saboda kowanne yana da nashi kyan babu makusa. Idonta ya tsaya kan wani matashin saurayi wanda ya fi su ƙuruciya, da ganinsa ko aure da ƙyar idan ya yi. Ta kafe shi da ido ba ta ko ƙyaftawa. Ganin hakan ya saka madubin ya juya wajen hatsabibin boka. Take ya kece da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Wannan shi kika zaɓa?" Cikin sauri ta ce, "Eh." Ya gyaɗa kai sannan ya ja layi daidai saitin hoton. Zuwa 'yan mintuna kaɗan ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Wannan saurayin sunansa Usman, sunan mahaifinsa Adamu, mahaifiyarsa Binta, yana da ƙanne biyu waɗanda suke ɗaki ɗaya, Hafiz da Kubra. Akwai 'yan uwansa Kabir da Ahmad. Abokinsa ɗaya Abdul, yana da mata sunanta Amina, suna da yaro ɗaya Khalid, yanzu shekarar yaron 5, aurensu shekara 9. Asalinsu 'yan Kano ne amma yana zaune a Kaduna, a nan yake kasuwancinsa. Yana fita ƙasashe, yanzu haka yana Malaysia, kwanansa 2 a can gobe zai koma gida. Mahaifinsa ya mutu ya bar masa dukiya mai tarin yawa, wacce ba san adadinta ba, dukiyar da hatta tattaɓa kunnensa ba zai taɓa talauci ba. Ya kai ƙarshen maganar yana kallonta. Ta yi shiru sam ba ta yi tunanin yana da aure ba. Ta ɗago murya cikin damuwa ta ce, yanzu ya za a yi, sam wallahi ba na son kishiya. Ban yi tunanin yana da aure ba. Ya ce, kwantar da hankalinki, komai a wajenmu mai sauƙi ne. Amma fa ki sani muddin tana raye ba zai taɓa aurenki ba. Lipsy ta dafa ƙirjinta ta ce, na shiga uku, to a kashe ta kawai. Ya sake kecewa da wata mahaukaciyar dariya ya ce, wannan daidai ne. Ki sa a ranki ya zama mijinki. Ta ce, to yanzu ta ya zan gan shi alhalin yana Kaduna ina Lagos? Ya sake kwashewa da dariya ya ce, ko birnin Sin yake kina Sokoto, ki sani da zarar mun tura shi dole ya je inda kike. Abu ɗaya, za ki koma gida kafin mu gama aikinmu akan matarsa, daga nan za mu sanar da ke inda za ku haɗu. Amma akwai sharaɗin da zan dangaya miki. Kar ki kuskura tsautsayi ya kai ki faɗar sunansa in har ba shi ne ya faɗa miki ba. Haka zalika danginsa ki nuna tamkar baki san komai game da shi ba, sai idan shi ne ya sanar da ke. Sannan a ranar ki yi shigar mutunci, komai da zai faru tsari na ne. Sai ki kalli abin da zai faru. Ya sake ɗaga hannunsa sama sai ga wani madubi ƙarami ya bayyana a hannunsa. Ya miƙa mata. Bayan ta karɓa ya ce, kasancewar tafiya mai nisa ce a tsakaninmu na mallaka miki. Dai daga cikin madubin taskar hatsabibin boka. Aljani da yake gadin wannan madubin sunansa da Kursusu. Ki sani, wannan aljanin hatsabibin aljani ne, kuma azzalumi. In har kika yi wasa da madubin nan da kansa zai halaka ki, babu wanda zai taɓa tuna ki a duniya. Ki riƙe shi tamkar rayuwarki, kar ki bari wani ya ga inda kike ajiye shi. Ɓacewarsa daidai yake da tonuwar asirinki. Da zarar kina da wata buƙata to ki shafi fuskar madubin ki kira sunana sau 3. Zan bayyana a cikinsa sai ki sanar da ni buƙatar ki. Duk maganar da za mu yi sai mu yi ta a tare, tamkar kina nan ɗin. Wannan sauƙi ne a gare ki ba ke kaɗai ba, aƙalla akwai su wajen mutane sama da miliyan 1 waɗanda ba sa iya zuwa nan sai dai mu yi magana cikinsu. Akwai 'yan kasuwa da kuma manyan attajirai da kuma shugabanni. Don haka sai ki kula, kuma ki kiyaye. Idan kin fita sai ki kira aljanin da ke kula da wannan madubin domin ya kai ki gida, don kiyaye lafiyar madubin. Yana gama faɗar hakan wata guguwa mai ƙarfi ta zo. Take wajen ya kaure da iska. Guguwar ta yi sama sai da ta gama shawagi ƙasar wajen ta dare gida biyu, ta shige ƙarƙashin ƙasa ɓat, ta ɓace. Komai na wajen ya koma daidai. Tsaye ta yi tana tunanin sunan da ya faɗa mata na aljanin da ke gadin madubin. Sam ta manta. Lallai dole ta je hotel ta kwana, washe gari ta koma gida. Jakar hannunta ta zuge da niyyar saka ɗan ƙaramin madubin. Wata tsawa aka daka mata wacce ta kusan sakawa Lipsy ta saki madubin. Cikin ɗaga murya aka ce, wannan shine kulawar da zaki bashi? Ki sani duk kika kuskure abu ɗaya rayuwarki za ta shiga haɗari. Yanda maganar take ta amsa kowa a cikin jejin tuni Lipsy ta saki fitsari. Duk da rashin tsoronta, dan abu guda take ta ƙi jini a duniya, ta ji an yi mata maganar mutuwa, ko kuma a ce za ta rasa ranta. Natsuwarta bata gama dawowa ba wata iska mai ƙura ta taso wajen ta yi sama, wacce da za ta ɗaga kanta ba za ta ga ƙarshen guguwar ba. Tuni Lipsy ta ƙanƙame jikinta kafin ta yi wani motsi kawai ta ji an sunkuce ta an yi sama. Take ya lula da ita cikin gajimare.
Al'amarin da ya sa Lifsi ta some don ta sadakar kashe ta zai yi. Bata ƙara sanin me ke faruwa ba sai dai ta farfaɗo ta ganta kwance a kan gadonta. Jakarta tana gefenta, ga kuma madubin ajiye a kusa da ita. Da sauri ta miƙe ta soma 'yan dube-dube, babu shakka ɗakinta take. Idanuwanta suka sauka akan agogon ɗakin wanda ya buga ƙarfe 4 na dare. Ta shafo fuskarta, yau kam ta sake tsorata da lamarin wannan bokan. Dole ma a kira shi hatsabibin boka, domin ya ci sunansa. Miƙewa ta yi daga kan gadon ta soma neman inda ya dace ta ɓoye wannan madubin. Wani ƙaramin akwati ta ɗauko ta saka shi a ciki, ta rufe ta kai shi cikin lokar ƙaramin gado. Take akwatin ya fito ya dawo ƙasa. Ta yi shiru a ranta ta ce wataƙil mazaunin bai yi ba. Ta yi ta tunanin ina kuma za ta saka. Ƙarshen lokar kayanta ta saka ta buɗe ta saka shi. Tana ajiye shi ta ga ya zauna daram. Ta saki murmushi. Sannan ta rufe lokar ta cire kayanta ta sa wa ruwa ta koma ta kwanta. Bata sake farkawa ba sai washegari. Mamanta sam bata san lokacin da ta dawo ba. Ta san ko da suka kwanta ba ta gidan. Amma sam bata damu da ta tambaye ta inda ta je ba. A ganin ta ai ita ba yarinya ba ce da za ta tiƙe ta da tambaya. Dan yanzu ta riga da ta mallaki hankalin kanta. Wautarta da yawa mafiyan iyaye suke yi a yanzu. Wai suna ganin 'ya'yansu sun girma sun mallaki hankalinsu. Ba za su taɓa kai kansu inda suka san za su cutu ba. Shin me zai hana idan yayunku za su fita ku tambaye su ina za su je? Idan kuma sun dawo ku tambaye su inda suka je har su kai dare. Sau tari 'yan mata da samari sukan lalace ne a sanadin rashin kulawar iyaye. Mafi yawan lalacewar tarbiyyar yaranmu muna da hannu a ciki. Iyaye suna taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar 'ya'yansu. Kowa ya san akwai ƙaddara, amma kuma akwai sakaci. Allah ya shirya mana zuri'armu, amin. Lipsy kam hankalinta kwance ta ci gaba da harkokinta. Kaduna. Amina ce cikin kicin ɗin gidanta tare da masu aiki tana haɗa wa Usman abinci, domin sun yi waya lokacin da yake shirin shiga jirgi. Tana sa ran ƙarasowarsa 5 na yamma. Gefenta Khalid ne tsaye yana kallon ta. Duk inda ta yana biye da ita kamar jela. Har suka kammala haɗa masa haɗaɗɗen girki wanda ta san yana so. Gaba ɗaya ta jere su a kan dina. A nan ta zaunar da Khalid ta zuba masa soyayyen nama ta ce ya zauna tana zuwa. Ta umarci mai aiki ta gyara wajen. Aka share aka goge ta jona turaren wuta. Tuni gidan ya ruɗe da ƙamshi. Ganin har huɗu ta gota da sauri ta haye sama don ta yi wanka. Tana tura ƙofar ɗakin ta ta yi tozali da wasu manya-manyan ɓeraye. Kowanne ɗaya ya kai girman ɗan akuya. Suna da ƙumba zaro-zaro, haƙoransu kowanne ya fito daga bakinsa zuwa saman leɓɓansa. Idanuwansu manya ne, tamkar ƙwayayen fitila, sai dai su jajir suke kamar gauta. Ihu ta fasa da ƙarfi ta rufe idonta. Ganin suna tunkaro ta, take jikinta ya soma kyarma. Jikinta sai rawa yake yi tana tsaye ta kasa yin komai. Jira kawai take yi ta ji yakushin ɓerayen domin tunda take a duniya bata taɓa ganin ɓeran da ya girman ko da ɗan kaza ba, ballantana kuma akuya. Shiru ta ji tsayin mintuna. A hankali ta soma buɗe idonta bata ga komai ba. Ta waiga ko ina ba komai. A hankali ta saukar da ƙaramar ajiyar zuciya. Ta yiwu ba komai ba ne, kawai kallon da ta yi ɗazu ne kaset ɗin horo shi ne take jin tsoro. Ba tare da wani kokwanton tunaninta ba ta ƙarasa ɗakin. Kawai dai sai ta ji jikinta ya yi mata ba daɗi. Fitowa ta yi ta koma ɓangaren Usman ta yi wanka ta yi sallah. Sannan ta yi kwalliya. Duk da ba wata kwalliya ce ta yi ba don jikinta ji take yi tamkar an liƙa mata shegen duka. Bayan ta gama shiryawa cikin ƙananun kaya riga da siket masu ƙaramin hannu, ta ɗauko ƙaramin hijab fari ta saka. 'Yar ƙaramar fuskar ta ta fito. Ta yi mata kyau. Saukowa ta yi ƙasa wajen da ta bar Khalid. Yana zaune ƙasa kusa da shi waɗansu kaɗan ƙadangaru ne manya masu ƙaton kai. Kowanne ɗaya girmansa ya kai girman tsari. Idanuwansu jajir tamkar dai na waɗancan ɓerayen. Cikin ɗaga murya ta ce, "Khalid, bar wajen nan." Tana rufe baki waɗannan manyan ƙadangarun suka soma keta wata muguwar dariya, wacce ta karaɗe dukkan falon. Shi kuwa Khalid sam bai ji ta ba sai wasa yake yi da su yana dariya. Jikin Amina ya soma ɓari ta soma ja baya ganin suna nufo inda take. Daidai shigowar Usman. Ai da gudu ta ruga ta faɗa jikinsa ta ɓoye fuskarta. Cikin firgici ya yarda jakar hannunsa. Yana tambayar ta, "Lafiya Mina? Menene ya faru?" Da hannunta ta nuna masa wajen Khalid. Shi kuwa Khalid maganar babansa ce ta saka ya ɗago kansa da sauri. Ya ɗauko ɗan ƙadangarensa na roba mai batir. Ya rugo yana "Oyoyo Papa." Jikin mahaifinsa ya shige Usman ya shafo kansa da hannu guda. Sannan ya maida kallonsa wajen Amina ya ce, "Please Minal, ki ɗago ki kalle ni. Ni gaba ɗaya kin tayar min da hankali." Shiru ya ji bata ce komai ba.
Ya sake girgiza ta, sai ya ga ta langaɓe. Da sauri ya tura Khalid gefe ya ɗago ta, Ilai kuwa Amina ta daɗe da somewa. Cikin sauri ya ƙarasa jikin kujera ya kwantar da ita. Da sauri ya ɗebo ruwa ya zo ya ɓalla murfin robar ya soma yayyafa mata. Ta saukar da ajiyar zuciya a hankali ta buɗe idonta. Zumbur ta miƙe ta sake ƙanƙame shi ta fashe da kuka. Jikinsa ya jawo ta, murya a raunane ya ce, "Wai menene Minal, don Allah ki sanar da ni. Kin san halin da zan shiga idan ina ganin kukanki. Har abada ba zan so ki zubar da hawaye ba muddin ina raye. Don Allah ki daure ki sanar min menene dalilin kukanki." Cikin muryar kuka ta ce, "Yaya ƙadangaru nake ta gani masu magana a kusa da Khalid." Usman ya kalli Khalid, shi ma Khalid ɗin shi yake kallo. Wanda tunda mamarsa ta faɗi ya ƙura musu ido yana maƙale da ƙadangarensa na roba. Usman ya yi murmushi ya ce, "Minal, ƙadangaren robar kike wa kuka? Ina kin saba ganin shi da shi." Sai a lokacin ta ɗago daga jikin Usman cikin tsoro-tsoro ta kalli ƙadangaren. Tsayin min tana ta mai da kallonta wajen Usman ta ce, "Waɗanda na gani fa manya ne kuma suna dariya." Khalid ya carab ya ce, "Mom, nan ake ƙara musu girma." Ya matsa wata 'yar kunama sai gashi ya yi tsayi. Yana ɗaga kansa tamkar ƙadangaren gaske. Usman ya ce, "To kin gani, dama baki san haka yake ba. Idan tsoron sa kike ji ki bari na ƙona shi, dama can ke ce kika siyo masa. Dan ni ba na son ire-iren waɗannan. Ɗakin sa duka kin cika shi da teddy, wai duk kayan wasa ne. Baki san gunki ba ne kike ajiyewa? Ba dole sai da waɗannan zai yi wasa ba. Kwanaki ina gani fa har da macijin roba kika siyo masa." Amina ta saukar da gajeruwar ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi na tsorata yayana, tashi mu je ka yi wanka ka kwaso gajiya." Karan hancin ta ya lakuta ya ce, "Bayan kin tayar min da hankali, ni na ɗauka ma ni ne na aikata miki wani gungumemen laifin har na tanadi kalar hukuncin da zan yi wa kaina." Murmushi ta saki ta ɓoye fuskar ta cikin jikin shi ta ce, "Rufa min asiri, wanne laifi za ka min ni kuwa a duniya wanda zai saka ni kuka? Na yi kuka lokacin da nake marainiya, tun ranar da na aure ka baƙin ciki bai sake tunkaro ni ba, wanda zai sa ka ɓata min rai har ta kai ni ga yin kuka. Ina ji a raina na gama yin kukan baƙin ciki a duniya. Allah ya share min hawaye na ya haɗa ni da nagartaccen namiji, wanda kowacce mace za ta yi burin samun abokin rayuwa kamar ka. Ina mai addu'a kowacce mace ta samu miji mai kwatankwacin halayenka." Ido ya ƙwalo ya ce, "Daina zuga ni haka nan. Kin sa na fara ji na a sama. Ina shawagi. Kar ki sa kaina ya fasu da yawa." Ta yi dariya, "Gaskiya na faɗa baban Khalid, 100% baka da makusa. Duka ɗabi'unka nagartattu ne." Ya ja hancinta ya ce, "Kamar yadda kike nagartacciya ba. Ki sani na yarda da ke fiye da yadda na yarda da kaina. Kyawawan halayenki su ne suke saka na ƙara son ki. Babu shakka ke 'yar aljanna ce." Cikin zolaya ta ce, "Idan ka ɗaga min ƙafar ka ba." Ya dariya ya ce, "Ai tuni na ɗage ƙafar wallahi Minal. Da aljanna a hannuna take da kuwa kullum sai na baki ita sama da sau 10." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.